Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miyosmiti, ma'ana na yi nadama, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari, Aisha Maina Waziri. Ta sadaukar da shi ga mahaifin aminiyarta wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. To sai mu ce Allah ya ji ƙansu ya musu gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Tana kaiwa nan ta juya tana ji tsohuwa da sa ido a ɗaki kuma dariya Yusuf ya ringa yi yana kai kaka wato zan tsokalo miki naƙuda. Ita ma dariya ta tana shafa sajen shi lokaci ɗaya kuma suka maƙale wa juna. Cire rigar ta yi yana shafa ta, Amrita za ki iya ko? In ba za ki iya ba wallahi zan haƙura. Kai ta tura a ƙirjin cikin sanyi ta ce to in ba zan iya ba wa zai biya ma buƙatarka ko so kake na barka cikin wahala? Ai alhalin kuma lafiya ta lau. Ni cikina ba zai hana ni kyautata wa mijina ba. Ai kuwa cikin hafi ya fara murzarta yana sauke gajiyarsa da kewarta da buƙatarta. Sai sambatu da sanya mata albarka yake yi. Can dai Yusuf ya ɗan sahirta mata jin gaba ɗaya cikin ya takure gefe ya dunƙule. Wani irin fitsari take ji mai azabar zafi ga wani irin sara da ƙugun take yi sai zufa ke keto mata ta ko'ina. Cikin wahala ta ce Hamma na ka gamsu ko? Ya ce sosai ma. Kai ta jinjina gami da yunƙuri ta miƙe ta nufi toilet cikin kula ya ce Amrita na wahal da ke ko? Ba komai Hamma Yusuf. Ta ce cikin ƙarfin hali ta shige tana tsugunawa sai fitsarin ya ƙi fita. Sai saran da bayanta ke yi ya ƙaru. Cikin azaba ta fito tana zuwa ta kwanta a gefen shi ta ɗaura kanta kan cinyar tana Hamma Yusuf bayana. Bayana zai ɓalle. Cikin firgici ya taso ya tallafo kanta gami da shafa cikin tsoro ce Amrita kar fa maganar kaka ta tabbata. Jin sabon saran bayan ba sassauci ta miƙe da sauri ta shiga toilet shi ma bin ta yi da sauri. Tana shiga ta durƙusa a ƙasa don jin ƙafafunta na rawa duk sun mace. Shi ma durƙusawa ya yi gabanta ita ko kusan jin wani irin azaba da nishi ta cakumo hannayen shi ta riƙe gam. Ta ringa wani irin nishi mai ƙarfi. Shi kuma sauri ya gyara mata durƙuson ya janye towel ɗin jikinta saman ƙirjinta ya kuma ja ta ya manna ta jikin cikin tsoro ce ki yi nishi Amrita haihuwa ce ga kan bebinki na riƙe ni da kyau. Ai ko ta rarumo shi ta matse shi da iya ƙarfinta ta saki nishi cikin ambaton sunan Allah. Shi ma ƙara riƙe ta yi sai ta kuma sakin nishi mai ƙarfi. Ai ko sai ga yaro ƙato fari tas ya faɗo cikin tafin hannun Hamma Yusuf ɗin. Wayyo daɗi Hamma Yusuf. Ruƙunƙume shi ya yi da bebi da maman bebin yana hawayen farin ciki da hamdala ga Allah. Shi ko yaro sai kuka yake tsalawa kamar lafiya yake. Kai Yusuf ya sunkuyar don leƙa fuskar Amritan shi. Cikin tsoro da firgita da kaɗuwa ya zazzaro ido ganin halin da Aisha ke ciki duk ta ƙaƙƙandare ta matse shi, shi da yaron cikin azaba. Ta kuma yunƙuri da nishi mai ƙarfi sai ga yarinya ta sumɓulo tana cilla kuka. Yusuf gaba ɗaya ya cika da farin ciki sai hamdala yake yana ruƙunƙume da family ɗin shi. Ita kuwa Aisha komawa jikin shi ta yi ta lafe tana mai mai da numfashi da sauke ajiyar zuciya. Tana mai hamdala. Lokaci ɗaya Hamma Yusuf ya kimtsa yaran shi da matar shi shi da kanshi ya musu komai. Ita ya fara tallafawa ta yi wanka tare da ɗan gasa jikinta sannan ya fito da ita ya taimaka mata. Ta kimtsa tsaf abinsu. Yara kuwa goge su ya yi tsaf ya murje su da mayuka. Sannan ya shirya su tsaf ya naɗe su a cikin blanket nasu masu laushi da taushi farare tas. Har zuwa ƙarfe 5 ya kammala komai shi ma ya yi wanka ya fito ya nufi masallaci.
Bayan sun idar da sallah ne Ahmad da Adam suka tsare shi a gaba suna mamaki. Wai yaushe ya dawo shi ne bai faɗa musu ba. Shi kuwa dariya kawai yake yana ruƙunƙume su. Cikin kewar juna da ƙaunar juna ya kalle su cikin farin ciki ya ce, na dawo jiya da daddare. Dama na ce sai kawai ku gan ni da safe. Dama na ce sai dai kawai ku gan ni da safe. Ahmad ya ce Aisha ta murɗe kambunta ko? Dariya ya tare da cewa a'a, babies sun kira abbansu dai. Ido Adam da Ahmad ɗin suka zuba mai cikin mamaki da son gane zancensa. Kai ya jinjina masa alamar i haka ne. Adam ya ce me kake nufi? Gyara tsayuwa ya yi tare da ɗan sunkuyawa ya ce ina nufin Aisha ta haihu. Ta haihu jiya da daddare bayan na dawo ta haifa mana tagwaye. Lokaci ɗaya zukatansu suka cika da farin ciki. Cikin zumuɗi suka wuce gidan Yusuf ɗin. A gida kuwa kaka na idar da sallah ta ɗan fito falon. Ido ta tsira wa korido ɗin ɗakinsu shiru ba motsinsu. Cikin ɗan tunani ta koma ɗakinta, tana shiga kuma ta ji muryar Ahmad na kiranta, da sauri ta fito. A falo ta same su, ido ta tsira musu cikin tsoro sai kuma ta yi ajiyar zuciya ganin fuskokinsu cike da annuri. Adam ne ya kalle ta da kyau yana kaka sai kawai muka sami 'yan tagwaye, kai alhamdulillah. Harara ta sakar masa cikin taɓe baki ta ce, ai ko da ban san wahalar haihuwa ba, haihuwa ba shan ruwa ba ne ba. Dariya Ahmad ya cikin sanyin shi ya ce to ni dai na san iyayena ba maƙaryaci ba ne, kuma na yarda da zancensa. Shi ko Yusuf kawai ɗakin ya wuce. Yana shiga ya samu Aisha na riƙe da waya, daga dukkan alamu da Ummi take magana. Dariya take tana wallahi Ummi da gaske na haihu, ki zo ki gani mana. Karɓe wayar yana dariya ce Ummi ke dai ki zo ki gani. Cikin gaskiya da gaskiya ta ce ni ba na son shirme fa. Shi ma cikin gaskiyar ya ce Allah Ummi ki zo ki gani. To kawai ta ce. A falo kuwa tare suka fito, shi yana riƙe da macen ita kuma tana riƙe da namijin. Kaka kam tana ganin Aisha ba ciki sai yara a hannu. Ta bushe a tsaye tana zare ido da tafa hannu. Su ko su Ahmad karɓar yaran suka yi suna ta rungumar su da sanya musu albarka. Ita kuwa Aisha jikin kaka ta raɓa cikin tsokana ta ce, kin ga Amma Yusuf ɗina ko ya zo ya takalo naƙuda ya kuma karɓi haihuwar. Ba mu ma baki tsoro ba? Ɗan tura ta tai tana can tafi daga nan ku dai wallahi Allah ya shirye ku. Shi kuwa Amma Yusuf dariya ya yi ya tallafo matarsa cikin so da ƙauna yana kin biya ni ban mancewa da ranaku 5 masu haske a rayuwata. Ahmad da Adam da kaka kan farin ciki kamar su haɗiye haƙoransu. Kafin a ce kwabo gida ya cika da ‘yan uwa yadda matan su Usman da su Rabi'u, har da matan su Usman da Rabi'u. Su Ummi har da kukan farin ciki, Haidar ma yana ji ya kawo Gwaggo Aisha da matarsa Nafisat. Aisha kam tana shan gata da kula. Yusuf ko duk nacin kaka da Gwaggo Aisha dole suka haƙura da Yusuf. Da ya nace shi fa tare zai ke kwana da matarsa da yaransa. Dole suka yarda don in sun hana ma a gunsu yake tarewa. Ummi za ta yi faɗa ya ce ai ya san abin da yake shi ma kawai zai kula da su ne. Ran suna yara sun ga gata da so gun kakanninsu da iyayensu. Ahmad da Adam sun taka rawar gani inda suka hana Yusuf kashe ko sisi. Yaron ya ji sunan Abubakar, abban shi ya ce a kira shi da Abubakar ɗin shi. Shi kuwa babu kyar yake kiran shi, ita kuwa macen sunan Ummi Aisha ta ce a sa mata, ana kiranta Mami. An yi suna lafiya an watse lafiya, yara sun samu kula da gata ta kowane ɓangare. Yusuf kuwa duk lokacin da matarsa duk lokacin nan duk lokacinsa na matarsa ce da yaransa, ba ruwan shi ko gaban kaka. Lallatsa ta yake yana yi shi fa wallahi ya gaji ai jego kam ya ƙare. Kaka ko ta ce je ki ya ɗirka miki wani cikin tun yanzu shi ko a jikinsa. Shi kuma sai ya yi ta dariya kawai. Yau Asabar ta kama kuma yau satin su 4 da haihuwa. 9 daidai na dare suka watse hirar da suke a falon. Yusuf ya ɗauki Mami da ke bacci. Cikin murmushi ya manna mata kiss a goshi sannan ya kalli kaka yana dariya ya ce kaka kalli yaran da yaran nan suke ta ƙiba. Ga shi ba sa rikici sai su yi ta bacci abinsu. Shi babu kyar ya ma fi Mami na rigima. Cikin tuna baya ta ce ai shi Abubakar komai na mai sunan shi ya ɗauko. In mutum ya gan shi sai ce ɗan shi ne na cikinsa. Lokaci ɗaya fuskar Yusuf ta sauya ya sa hannu ya karɓi yaron daga hannun Aisha. Ya haɗa da mamin ya ruƙunƙume su.
A take kuma ya juya ya tsira wa TV ido cikin bugawar zuciya. Tashar MBC Bollywood ne suka sako tallan fim ɗin Kal Ho Naa Ho. Waƙar ya rinƙa ratsa shi yana tuna mai ɗan uwan shi, yana tuna yadda Babu Kyar ke son fim ɗin. Lokaci ɗaya jikin shi ya fara tsuma. Cikin sanyi ya miƙe riƙe da yaran ya wuce ɗakin shi. Kan gado ya dire yaran ya ajiye, ya yi alwala, ya zo ya yi ta nafulfula. Ya yi ta nafulfuli yana mai yi wa ɗan uwan shi addu'a. Ita kuma Aisha a falon jikin kaka ta raɓe, cikin sanyi ta ce, "Kaka, yau kuma Hamma Yusuf ba zai yi bacci ba. Kaka, me zan mishi in sama mai natsuwa? Na tabbata yau kwana kuka zai yi." Cikin share ƙwalla kaka ta ce, "Aisha, ni ma ban san ya aka yi na yi maganar Abubakar ba, da na yi shiru." Cikin sanyi ta ce, "Kaka, ko ba ki yi magana ba, TV ya tuna mai ya Abubakar." A hankali ta ce, "Aisha, tashi ki je ki taushi zuciyarsa." Haka ta miƙe cikin sanyi ta je gare shi, tana shiga ta zauna gefen yaron. Ta zuba mai ido yana karatun Ƙur'ani yana zub da ƙwalla. Lokaci ɗaya shi ma yaro ya fara kuka, ita ma Aisha sai ta tsira wa Hamma Yusuf ido. Tana zub da hawaye. Jin kukan yaron ya sa ya rufe karatun ya zo ya ɗauki yaron ya miƙa mata. Ganin tana kuka ya sa ya haɗa su da Babu Kyar ɗin ya ruƙunƙume su. Cikin sanyi ya ce, "Na bari, ke ma ki bar kukan. Na san ganin halin da nake ciki ya sa ki kuka, to na bari Amrita, ba zan sake ba." Cikin kuka ta ce, "Ka yi alƙawari?" A hankali ya ce, "Zan yi alƙawari ba zan sake kuka ba, sai dai na ta mai addu'a. Amma kuma ke ma yau ki tausaya ki matso gare ni don begenki ya kusan kar ni." Cikin sanyi ta ce, "Hamma Yusuf, ban gama wanka ba fa." Dariya ɗan yi sannan ya ɗage yaron daga cinyarta don ya koma bacci, ya kwantar da yaron cikin sanyi ya ce, "Wa ya ce miki ba ki warke ba? Ai ke ba za ki san kin warke ba. Sai ni zan gano mana hakan. Ke dai ba ni na ɗanɗana, wallahi zan miki a hankali." Ita dariya ya ba ta ma, shi ya sa cikin dariya ya lallaɓa ya harɗe abarsa. Cikin sanyi da kewar juna suka haukace wa juna. Cikin gamsuwa da Amrita ya kalle ta a iya gaskiyarsa ya ce, "Amrita ɗaya tawa, tamkar da dubu. Ba kya canzawa." Ita kam sai sumbatarsa take tana shafa sajen shi, haka rayuwa ta miƙa musu cikin jin daɗi. Bayan shekara 8. Wani yammaci mai daɗi, iskar damina na kaɗawa, gari ya yi shiru sai sanyi mai ƙamshi. Ɗan ruwan da aka yi aka ɗauke sai duhu da duniyar ta yi. A hankali Hamma Yusuf ya shigo falon Aisha da ya sha gyara sai ƙamshin da yake fiddawa. Ta kashe wutar falon ta kunna wutar. Cikin show glass sai ya ba wa falon wani kala mai kyau. Yaran da ke zaune a falon su shida suna ta wasa, suna ganin shi suka ruga gun shi. Mai ɗan girman cikin wanda suke kira Yusuf ya ce, "Abba, ka ga Ahmad ko? Tun ɗazun yana ta zagin Nana wai ta yi sallah ba ta yi wa Abbanmu addu'a ba. Ita kuma ta ce ta yi." Ƙanwar Ahmad ƙarami ne 'yar Adam, shi ko Yusuf baya son ana taɓa ƙannen shi matan ko kaɗan. Dariya Hamma Yusuf ya cikin ɗagawa Amrita shi gira ya ce, "Kuna ji ko? Duk wanda bai wa Abi addu'a ba zan yi faɗa da shi kuma ba zan sake zuwa da shi Saudi ba." Cikin son wanda suke wa addu'a suka ringa cewa, "Abba, wallahi kullum muna mishi." Abubakar ƙarami ya ce, "Ni kullum sai na mishi kuma in ce mai ina son shi." Mami ce ta ce, "Abba, ni ma ina mishi." Dariya ya cikin jin daɗi ya ce, "Allah ya muku albarka." Cikin farin ciki suka amsa tare da ficewa suna, "Abba, za mu tafi gidan Baba Adam. Ya ce gobe zai kai mu Yola." Cikin jin daɗi ya ce,
"Allah ya kiyaye hanya." Har za su fita Aisha ta kalle shi da kyau don ta san inda ya dosa, sai ta ce, "Yusuf, cikin sanyin nan, maza ku dawo." Da sauri ya ce, "Kai, maza ku tafi ku gaida su." Ai ko suka fice suna murna, shi ko suna fita ya matso ta cikin hararar love ya ce, "Ai kin san abin da ke tare da ni shine za ki tara min yara su tafi can Adam ya ji da su. Kin ga kaka na can za ta tare musu yaran su ma su hole." Hannu ta sa ta ɗan tura shi tana, "Kai, girman ma kamar ƙara ma abin yake, mutum kamar inji." Cikin rawar baki ya ce, "Allah a hannu nake." Yana faɗa yana bin ta a baya, ganin za ta mai nisa ya cafko ta. Ya wuce da ita bedroom ɗin, suna shiga suka faɗa kan gado. Cikin rawar sanyi da rawar lips ya jawo ta jikin shi. "Amrita, ja mana blanket kar Aisha garkuwa ta gan mu ta samu abin rubutawa."
Alhamdulillah ala kulli halin. Na gode wa Allah da ya bani ikon kammala labarin nan lafiya. Ina godiya gare ku masu sauraro, wanda kuke tare da mu a kullum kuma a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels domin sauraron daɗaɗɗen labaranmu a koda yaushe. Domin ci gaba da kawo muku zafafan labaru masu daɗi. Sai mun kasance da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode.